To wai ni jama'a, wannan manya-manyan tituna da ake cewa su sun ka zo sun ka yi mana su, an yi wa 'yan ƙasa shawara ko kuwa an nemi shawarar 'yan ƙasa kafin a aiwatar da wannan aiki? Ko kuwa su 'yan ƙasar su sun ka nemi wannan taimakon na cewa a zo a kawo musu wannan tallafi? Ai ba ku tattauna ba da 'yan ƙasa, bare ma su samu damar da za su ce su masu ƙasa ce masu 'yancin kansu, ba sa buƙatar wannan taimako. Ai shi wannan al'amari ku ne dai kuke yin rawarku, kuke yin kiɗinku kuma kuke yin rawarku. Ai inda a ce abin da gaskiya, sanin kan kowa ne, ko mun son taimakawa mutum ko kuma taimakawa wata ƙasar. Shi wannan taimako, in wannan mutum ya ce ba ya buƙatar wannan taimako ko kuma ita wannan ƙasa ta ce ba na buƙatar wannan taimako, ai shi taimako ba a yin shi da ƙarfi. Kuma in dai ƙasa ko kuma mutum ya ce a ni ba na buƙatar wannan taimako, ai ya kamata a ce zance ya ƙare. Ba a taimako da ƙarfi. Ni ban taɓa ganin taimako da ƙarfi da yaji in dai ba a gare mu ba. Kawai a zo a ƙaƙaba mutane talauci na masifa, alhali abin ba haka ba yake. To wai ni in sun ka ce hanyoyi wasu ne za su zo su yi mana ko kuma wasu ne suke zawa suna yi mana, ma'aikatan namu wasu ne suke biya mana su. To su mene ne suke yi ko kuma mene ne wanda suka yi? Ɗan Nijar dai, talakawan Nijar in ka gani za su tashi bayan Allah wani lokacin ba su da ma abin da za su karya. Ana gudu, ana nan ana fama da yunwa kuma ana neman abin da za a cin nan. Yunwar da take cikin mutum ita ce yake neman abin da zai ci kafin kuma ya yi tunanin wanda yake gaba, kafin ya yi tunanin kuma na rana ko kuma na dare ko na safe da sauransu. Abin da yunwar da yake da ita ita ce zai yi guje-guje da ita ya je ya nemi abin da zai ci. Ɗan Nijar dai ba wani buƙatu ba yake nema da yawa game da gwamnati. Amma sai ka ga duk da haka sai ka ji a'a mu ba mu da shi, ba mu da mene ne, a'a wannan ne ya kawo mana haka, wannan ne ya kawo mana ɗauki daga nan, wannan shi ya gina wannan, wannan shi ya biya wannan. Wallahi abin ya yi yawa, abin ya yi yawa. Kuma duk shurukin nan da mutane suke yi shi ne ya janyo hakan kyan. ‘Yan ba ruwana sun yi yawa. Kuma mutane ya kamata su gane wannan talauci da yunwa da muke zama da shi, wannan ita ce strategy ta zamani, ta wannan zamani wanda muke ciki. Duk ƙasa in dai tana so ta murƙushe 'yan ƙasarta, na farko abin da za su yi musu, yunwan nan ce dai za su bar ta da shi. Za su bar su da yunwa domin kowa hankalin shi ma kar ma ya koma ya kai gurin da zai yi tunanin ma a'a ya ƙasata take ciki, mene ne yake wucewa da sauransu. Kowa zai fama ga abin da zai ci ne. In ma ka zo ka nemi mutane wanda ya kamata a tashi a duba wani lamari, zai ce maka a'a ni ina fama da abin da zan ci. To kun gani? Su kuma sun san da hakan ke, saboda haka ne suke yin wannan. Idan ba su yi wannan kin ba, su makircin nasu da suke so su yi ba zai tafi ba sosai. Za su samu tangarɗa a ciki, za su samu mutane wanda za su ɗauki lokaci su gano da abu kuma su yi magana a kan abun. Amma in suka bar ku da yunwa, tsadar biredi, tsadar mene ne, tsadar mene ne, wannan ne kawai za ku ji da shi. Su kuma suna can kawai sai makircinsu suke. Ai wannan makirci ne. Yanzu saboda Allah ka duba talakawan Nijar, ka duba mata yanda suke shan wahala, ka duba takalmin sawa ma wani lokacin za ka gani, ka duba yanda mutanen ƙauye suke shan wahala. Amma duk da haka mahukuntanmu kawai ba tausayi, babu wani sauƙaƙawa, babu komi. Duk da shurukin da mutane suke yi, wannan baya ba su wani ɗan tausayi ma cewa bari dai mutanen nan mu ɗan yi musu adalci. A'a, kawai dai shi ne dai abin da dai sun ka saba yi shi ne suke ci gaba da shi, kuma an dawwama a ciki ana nan yadda ka san dai mota tana tsaye.
Ta shiga rere, tana nan ta kasa fita, tana ta citaya. Shi ne dai muke yi shekara da shekaru har yanzu. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Domin wannan al'amari wallahi sai dai mu ce wala haula wala quwwata illa billah. Kuma Allah shi zai yi mana maganin wannan abu.